Masoyan Zainab Mai Agogo, kuna ina?
Muradin Zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Girman Kai, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ayya ba tare da ta dube ta ba ta ce, "Ku je ku cike da yarki, don mu kam sai lokacin da Saifullahi ya gama abin da yake ya fito, sannan za mu haɗu mu ci tare." Muka ce wani malolan bakin ciki da bacin rai ne ya tokare mata wuya. A hankali ta tashi ta zauna akan kujera ba tare da ta sake cewa komai ba. Haka ma ba duk yana jin su, amma bai ce komai ba. Sai ma yayi kamar bai san me suke cewa ba. Ya ci gaba da danne-dannen wayarsa. Zuwa can ma sai ya miƙe ya nufi ɓangarensa domin ya ɗauro alwalar sallar azahar, domin ya ga lokaci yayi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin kyakkyawar shigan ƙananan kaya ya fito, ya yi kyau sosai. Kayan sun karɓi jikinsa, sai faman zuba sanyayyen ƙamshin turare yake yi. A hankali ya ƙaraso cikin falon ya zauna kusa da Ayya. "Ayya ta, ina abbana?" Dan kallonsa ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Gashi nan na goya a bayana, zo ka ɗauke shi." Dariya ya yi, ya tashi tsaye yana duban tsadaddan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. "Ai ko baki faɗa ba, na san yanzu haka yana masallaci." "Auto, ashe ma dai ka sani, amma kuma shine kake tambaya ta, ɗan rainin hankali." Murmushi kawai yayi. "Ni ma to bar na je masallaci na yi sallar, sai mu dawo tare. Yau wa ɗan gari maza, Allah ya karɓa. Ayi addu'a dai sosai, kara manta a roƙi Allah ya raba mu da munafukan ɓoye da nasarari. Allah ya ƙara tsare ka, sai ka dawo. Ina nan da ina jiran ka, don sai mun ci abinci tare da kai mun yi nak, sannan zan tafi gida. Kuma dole a ƙyale ni in zauna, don babu yadda mutum ya iya da ni, tunda dai ba isa a kore ni a gidan nan ba ehe." Dariyar maganar ta kawai yayi ya fice daga falon yana girgiza kansa. Tashi Ummi ta yi tsam cike da tsantsar takaici ta nufi ɗakin Ramlat. Bin bayan ta Ayya ta yi da wata muguwar harara, sannan ita ma ta miƙe ta shige wani ɗakin da ke falon domin ta yi sallah. Tana shiga cikin ɗakin ta same ta tsaye a gaban madubi ɗaure da ɗan ƙaramin tawal iya cinya da wani ƙarami a hannunta tana goge jiki. Da alamu daga wanka ta fito, don duk jikinta da danshin ruwa. Jiki a sanye ta tsaya a bakin ƙofar tana kallonta, zuciyarta cike da tunani. A hankali ta ɗan juyo tana dubanta. Ganinta wani iri yasa da sauri ta ajiye tawal ɗin da ke hannunta, ta matso kusa da ita ta dafa ta cike da damuwa ta ce, "Ummina, menene kuma ya faru?" Sai da ta sauke wata zazzafar ajiyar zuciya, sannan ta ɗan janye hannun Ramlat ɗin da ke kafaɗarta, ta taka ta ƙarasa kan makeken royal bed ɗin da ke ɗakin, ta zauna ta dafe kai, tana jin wani irin zafi da mugun raɗaɗin maganganun Ayya har cikin ruhi da zuciyarta. Ta rasa yadda za ta yi da wannan bakar tsohuwar. Duk kisisinarta da iya kisarta, sai tsohuwar nan ta nemi taka mata barki akan komai. In dai har za ta yi wani abu don neman samun shiga, to sai ta dakatar da ita. Ita kam gaskiya Ayya tana mata karan tsaye a cikin al'amuranta. Gashi duk ta rasa yadda za ta yi da ita, don duk ta inda ta biyo sai ta gwasale ta, ta nemi nuna mata iyakarta, ko da a cikin mutane ne. Taɓe baki kayan Ramlat ta yi, ta yi komawarta gaban madubi, ta ci gaba da abin da take yi ba tare da damuwar komai ba, don ita lamuran kakar tata da mahaifiyar tata duk ya fara isar ta, don ta san dai ba sa taɓa haɗuwa a inuwa ɗaya ba a raba hali ba. Ganin ko nuna alamar damuwa Ramlat ba ta yi ba, ya sa ta miƙe cikin jin haushi ta ƙarasa kusa da ita. "Haba baby, kina gani na a wannan halin shine ko ki tambaye ni abin da aka yi min?" Sai ma da sauri ta dakatar da ita. "A'a fa Ummi, ni kam ai babu ruwana da matsalar ki da Ayya, dan ina tunanin ma tun kafin ki haife ni kuke yar takun sakar ku da ita, don haka ni babu ruwana. Shawarar dai da nake baki kullum ita zan ci gaba da baki, ki ci gaba da daure dukkan abubuwan da Ayya za ta yi miki, ki daina nuna abin yana damun ki. Kin dai san halin Ayya, ba sai an faɗa miki ba Ummi. Kina cika matsawa, kin san tana iya sawa abbana ya sake ki, kuma tsab zai iya sakin ki ki koma wannan mugun bakin ƙauyen naku, ki bar ni da tsananin kewarki a nan. Dan ni dai ba zan taɓa iya bin ki wannan dajin da ba wutar NEPA ba, ballanta na sabis ɗin waya ba. Ke ma dai kin sani." Tana gama faɗin haka ta juya ta ci gaba da shafa manta hankali kwance, ba tare da ta kalli gefen da mahaifiyar tata ta daskare a tsaye tana mata kallon tsantsar mamaki da al'ajabin maganganun nata ba. Jikinta ya matuƙar sanyi. Kenan ita ɗin ma da take abin domin ta bata ma san tana yi ba, sai ma fata da mugun bakin da take binta da shi. Lallai baby. Kwafa ta yi, sannan ta kwantar da murya a hankali ta ce, "Ke ba fa abin da kike nufi ba ne, kawai dai habaici take min akan wannan Saif ɗin shine abin ya min zafi ya tsaya min a rai." Taɓe baki ta sake yi. Ummi kenan.
Ai wannan ma bai kamata ya dame ki ba, tunda dai kin fi kowa sanin halin Ayya. To me na wani damun kai? Kawai dan Allah ki saki jikinki, ki yi harkokin da ke gaban ki dan Allah ummina. Ta faɗa tana ɗan shagwabewa kamar za ta yi mata kuka. Murmushi kawai ta yi ta dungure mata kai. To na ji baby na, bari in je in zauna a falo kafin ki fito. A'a ummi, ki dai je ki yi sallah kin ji, dan na san baki ba. Gyaɗa mata kai ta yi. Ai kuwa wallahi kamar kin sani, da jira nai sai na haɗa duka idan lokacin la'asar yayi. Ummi kenan. Ai komai za ka yi a rayuwar nan, to kar ka sake ka shiga hurumin Ubangiji saboda tsaro da san dacewa da kyakkyawar rabo. Don haka ki dinga kiyayewa kin ji, komai za ki yi kar ki sake ki wuce iyakarki. Allah sarki baby na, shi yasa nake ƙara ƙaunarki a cikin zuciyata wallahi. Akwai ki da tunatarwa. Ummi ta faɗa tana murmushi. Je ki sallar dai tukunna Ummi, lokaci na tafiya. Ta faɗa tana duban agogon da ke manna a bangon ɗakinta. Juyawa ta yi ta fita tana dariya. Bin bayanta kawai Ramlat ta yi da kallo tana girgiza kanta. Ita dai kam bata ga abin da zai iya ɗauke mata hankali a rayuwa ba har ya shagaltar da ita ta kasa yin sallah a kan lokaci, don ita duk shiriritarta ba ta taɓa yin wasa da sallah. Sai da ta gama shirin ta tsaf, sannan ta ɗauko wata pink ɗin yaloluwar doguwar rigar yadin roba roba a cikin kayanta mai bin jikinta ta saka. Ta feshe ilahirin jikinta da kalolin turarurrukanta masu daɗin ƙamshi da sanyaya zuciya. Ta ɗauki kum ta taje baƙin dogon gashinta, ta shafe masa mai, sannan ta kama shi da blue ribbon, ta saki jelar ta sauka har tsakiyar bayanta. Ta zura blue flat shoe a fararen kafafunta, ta yi kyau sosai. Ta ɗauki wayarta ta fice daga ɗakin ba tare da ta yafa komai a kanta ba. Duka takura take jin jikinta sosai, shigar ta yi bala'in takura mata jiki, duk da rigar ta yi mata bala'in kyau kuma ba ta da wani nauyi, amma duka takura take. Dama ta saka ne saboda wannan banzan Saif ɗin da yake kallanta har yake kiran ba ta da aji da kamun kai. Kila ko dan yana ganin jikinta ɗama ne ko da yaushe shi yasa ya faɗa haka. Tsaki kawai ta yi tana jin takaicin maganar tasa a zuciyarta. A dining table ta same su dukansu har Ummi suna cin abincinsu hankali kwance, yayin da shi kuma Saif ke ba Abba da Ayya labarin zaman sa a ƙasar London. Sai da ta watsa musu harara gaba ɗayansu, sannan ta ƙarasa gurin ta rungume Abba ta baya, ta ɗaura kanta a kafaɗarsa ta yi masa kiss a kumatu, sannan ta ja kujera kusa da shi ta zauna, suka saka shi a tsakiya ita da Saif. Ta janyo kular farfesun zallar tsokar kaza ta zuba kaɗan a plate ta fara ci tana danna wayar da ke hannunta. Ɗan ɗagowa ya yi ya watsa mata wani irin kallo, sannan ya mai da kansa ya ci gaba da cin abincinsa. Har suka gama babu wanda ya sake yin magana. Ayya ce ta fara miƙewa, sannan Saif da Abba ma suka miƙe a tare, duk suka yi falo. Da harara Ummi ta raka su, sannan ita ma ta miƙe, aka bar Ramlat ita kaɗai a gurin tana ɗan tsakurar farfesun tana ci a hankali, tana faman chat da ƙawayenta Aisha da Fauza. Waje Abba da Saif suka fita don mai da Ayya gida. Har ta kai bakin ƙofa za ta fita daga cikin falon, sai ta ɗan juyo tana kallon Ummi da ke zaune a kan kujera ta ce, "To Adama, mun gode, ni dai zan tafi. Ga amanar ɗan marayan Allah nan dai ya kuma dawowa, sai a ci gaba da yadda aka saba masa, dan na san abin da aka saba ba fasawa za a yi ba. Tunda dai mai hali baya fasa halinsa." Bata jira cewar ta ba ta fice daga falon ta nufi inda Saif da Abba ke tsaye a jikin mota suna jiran fitowarta. Da tsaki kawai Ummi ta raka ta, tana jin tsananin zafi da ciwon maganar ta a ranta. Buɗe mata ƙofar baya Saif ya yi ta shiga ta zauna, sannan ya buɗe wa Abba gaba shi ma ya shiga, sannan ya shiga mazaunin direba ya ja motar a hankali cike da ƙwarewa ya nufi bakin gate. Security suka buɗe musu tangame man ƙofar gate ɗin, suka fice daga gidan suka nufi inda gidan Ayya yake. Ture plate ɗin gabanta ta yi ta tashi tsaye daga kan dining ɗin, ta danna wani ɗan abu da ke manna a jikin bangon dining area ɗin, yayi wata irin ƙara, sai ga wasu ƙananan mata guda uku da ba su wuce sa'o'inta ba sun fito daga wani ɗaki. Da sauri suka nufo inda take tsaye, jiki na rawa suka rusuna gabanta. Da idanu ta nuna musu saman tebul ɗin, kawai ta juya ta nufi cikin falo ta zauna ba tare da ta ce da umminta komai ba. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ci gaba da latsa wayar hannunta, kawai tana sakin murmushi. Da hanzari suka shiga kwashe tarkacen kayan da ke kan tebul ɗin suna kaiwa kicin har suka gama tsaf suka tsaftace gurin. Sannan ɗayar ta nufo inda take zaune ta duka a gabanta cike da ladabi ta ce, "Mun gama anti, ko akwai abin da kike buƙatar za a yi miki yanzu?" Sai da ta ɗan yatsa na fuska sannan ta kalle ta. "Shiga ɗaki na ki gyara min, sannan ki fito min da kayan shan iska wanda zan sa an jima da yamma." A ladabce ta amsa mata, sannan ta miƙe da sauri ta nufi saman bene. A hasale Ummi ta kalle ta, "Wai ke baby?" Da sauri ta dakatar da ita.
A'a fa Ummi, na faɗa miki ki daina saka ni cikin matsalar ki da Ayya, don babu ruwana a ciki, amma kin ki yarda. Duk abin da ta faɗa miki ɗazu fa ina jin ku, me yasa baki maida mata amsa ba? Sai ni yanzu zaki nemi jin zafi na dan ban shigar miki ba? A tausashe haɗe da wayan cewa ta ce, ke fatsiyata da ke kenan, san ba kya taɓa jira ki ji abin da mutum zai faɗa miki, kawai sai ki hau faɗar wasu kalar maganganu, baki damu da ko za su yi wa mutum zafi ba, ke dai kawai abin da ke ranki shi kike faɗi. To me kike so na faɗa miki ne Ummi? Ina ce ɗazun nan a ɗaki na muka gama maganar nan, me kuma yayi saura? In dai shawara ce ai na riga da na gama baki ko? Idan kuma kin ga zaki tanka wa Ayya, ai dai ba hana ki nayi ba, don komai kanki zai dawo. Tana gama faɗa ta miƙe ta fice daga falon ba tare da ta nuna damuwar komai ba. Ta nufi wani haɗaɗɗen gadin da ke bayan gidan, ta zauna kan wata farar kujerar plastic da ke kusa da wani kwamin ruwa, tana kallon fararen agwagin da ke yawo a saman ruwan haɗe da shakar daddaɗar iska mai haɗe da sassanyen ƙamshin furannin da ke wajen. Bayan Saif da Abba sun kai Ayya gidanta, kai tsaye su ma gida suka dawo. Sai da suka tsaya suka yi sallar la'asar a masallacin da ke jikin gidan sannan suka shiga ciki. Kamar an ce ya ɗaga kai ya hango ta, tana zaune a gadin ita da wasu kyawawan 'yan mata guda biyu suna hira har da shewa. Dan taɓe baki yayi sannan ya saki ƙaramin tsaki ya ɗauke kansa, ya buɗe ƙofar motar ya fito, ya je ya buɗe wa Abba, shi ma ya fito. A tare suka nufi ƙofar shiga falo. Daga ɗan nesa ta hango su, da gudu kuwa ta miƙe ta nufe su. Suna gab da shiga cikin falo ta fada jikin Abba tana faɗin, "Oyoyo Abba na, sannu da dawowa Abba." Dan shafa kanta yayi, "Yauwa, ke ma sannu da hutawa my baby." Dan zumbura baki ta yi sannan ta janye jikinta daga nasa tana watsa wa Saif wata irin muguwar harara a fakaice. Shi ko bai ma san tana yi ba. Ƙawayenta ne suka ƙaraso gurin cike da fara'a, duk suka rungume shi suna faɗin, "Sannu da dawowa Abba." Da fara'a a fuskarsa ya amsa sannan ya janye su a jikinsa suka ƙarasa shigewa cikin falon. Saif na biye da shi a baya yana jin tsabar takaicin abin da abban nasa ke yi a zuciyarsa. Har za ta shige, Aisha ta fisgo hannunta da ƙarfi ta dawo da ita baya tana hararta. "Mene?" Watsa mata harara ta yi ita ma. "Ban sani ba, 'yan rainin wayo. Dama ashe burin raina ya dawo gari shine baki faɗa min ba dan bakin ciki." Fasge hannunta ta yi. "Dalla ne sakar min hannu, ina ruwana da wani dawar burin ranki da har sai na sanar miki?" Ta faɗa a cike da jin haushin fusgotan da ta yi, don sai da ta ɗan ji zafi a hannunta. Ta kama hannun ɗayar ta ce, "Zo mu shiga ciki ki gaisa da Ummi na, kin ji bestie na?" Dariya ɗayar ta yi ta ce, "Oho miki dai, ko ma dai me zaki faɗa, kin daɗe baki faɗa ba." Ta ture ta gefe ta shige cikin falo ta bar su nan tsaye suna mata dariya. Sannan su ma suka bi bayan ta duka suka shige cikin falon. A tare suka shiga falon. Abba ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna yana ɗan waige-waige, alamun kamar yana neman wani abu. Zai yi magana kenan sai ga Ummi ta fito daga bedroom ɗinta, fuskar nan tata a haɗe babu fara'a ko kaɗan. Amma ganin ƙawayen baby a falon ya sa ta washe baki. Lokaci ɗaya ta ware musu hannaye tana faɗin, "Oyoyo my babies," ta faɗa tana dariya. Da gudu kuwa suka isa gare ta suka faɗa jikinta suna faɗin, "Mun yi missing ɗinki ummanmu," suka faɗa a tare suna ba ta peck a kumatu. Saif da ke tsaye ya harɗe hannuwansa ƙirjinsa yana kallon su cikin wani baƙin ciki da takaici mara misaltuwa. Fuskar Abba ya kalla sai ya ga fuskarsa na fitar da annuri ko a jikinsa, da alamar ma abin ya masa tsananin daɗi. Baby kuwa wajen Abba ta nufa ta zauna a kan cinyarsa tana faɗin, "Abbana, waya maganar zuwa na London ƙaro masters ɗina ne? Kana kallo fa duk fa na gama faɗawa friends ɗina a London zan haɗa digiri na na biyu," ta faɗa tana shagwabe fuska kamar za ta yi kuka. Shafa kanta Abba yayi yana faɗin, "Oh sorry my baby, dama Saif na barwa wuƙa da nama game da tafiyar taki, gashi ma bar na jiya aka kwana," ya faɗa yana mai da kallonsa ga Saif wanda ya wani haɗe rai, kansa na duƙe yana faman latsa wayarsa. Abba ya ce, "Saif, ya maganar zuwan baby London ne? Ka ko bincika min ɗin?" Sai da ya ɓata lokaci sannan ya ɗago yana kallon Abba. Lokaci ɗaya yana kallon baby wacce ta cika ta yi fam, ji take yi kamar ta fashe da kuka tun lokacin da Abba ya ambaci sunan Saif. Ita ko Ummi da ƙawayen baby zama suka yi akan kujerun falon suna jin abin da ke faruwa. Ita kanta Ummi da wani banzan kallo take jifan Alhajin da kuma shi Saif ɗin. Gyara tsayuwarsa yayi ya ce, "Maganar tafiyar ta London ɗin nan a barta kawai Abba, hakan zai fi," ya faɗa cikin dakewa da nuna isa. Gefe ɗaya kuma yana kallon baby da wani mugun kallo. A zabura Ummi ta miƙe tana faɗin, "Kan wani dalili?"
Dalla rufe min baki, waye sako bakinki cikin wannan maganar? Abba ne ya katse ta cikin tsawa yana ɗaga mata hannu. Ranta ya ɓaci sosai, ta yi baya ta koma ta zauna tana huci. Ita ko Baby wani abu ne ya zo ya tokare mata a makoshi jin abin da Saif ɗin ya ce. Kankace mai hawaye sun fara zubo mata, domin tana da tabbacin tun da har Saif ya ce ba za ta je ba, to babu wanda ya isa ya kai ta, sai dai ta haƙura da karatun kawai. Cikin kulawa Abba yana kallon Saif ya ce, "Ko Saif, to duk yadda ka ce haka za a yi, sai kawai ta ci gaba da karatun nata a nan," ya faɗa a cikin nuna gamsuwa da abin da Saif ɗin ya faɗa. A hankali ya ce, "Shi ne dai kawai mafita Abba, domin ba irin wannan yarinyar ake fita da su Turai karatu ba. A gidan ma ana iya bakin ƙoƙari wajen ba su tarbiyya, amma suna watsarwa, to ina ga sun yi nesa da gida kuma. Wallahi Abba, inda Ramlat ta nutsu ta kama kanta, da da kaina zan nema mata makaranta a duk ƙasar da take so, kuma na kaita da kaina," ya faɗa a cike da izza da nuna halin koyin kula. Jinjina kai Abba yayi yana faɗin, "Wannan gaskiya ne Saifu, wallahi ina yin iya bakin ƙoƙari na, kana gani duk laifin mahaifiyarta ne, baka ga kullum complain ɗin ai yake nan ba, an bar yarinya ta sangarce. Wallahi ba laifina ba ne sam sam, ina iya bakin ƙoƙari na akan tarbiyyarta, amma abu ya ci tura, kullum ina tufka mahaifiyarta na warwarewa," ya faɗa cikin ƙunar rai. Sannan ya karkato da kansa kan Baby yana faɗin, "I'm sorry baby na, kin ji dai abin da yayanki ya faɗa ko? Kuma maganarsa gaskiya ce, ki yi haƙuri kawai ki zauna a nan ɗin ki ƙara karatunki, kin ji ko?" Ya faɗa yana share mata hawayen da ke zuba a fuskarta. Fasge kanta ta yi ta miƙe tsaye tana kuka haɗi da buga ƙafafuwanta a ƙasa irin na sangartattun yara, tana cewa, "Ni dai wallahi shi ba yayana bane, kuma sai na tafi London ɗin karatu, ai ba kuɗinsa bane, kuɗin abbana ne. Ka zo kana cin arziki kana maraya ɗan gidan marayu, tsintacce ƙasƙantacce da kai wanda ba a san asalinka ba, shine zaka zo ni da dukiyar abbana ka wani bake bake kana min iko a kanta? Wallahi ba ji kake tas ta tas." Abba ya ɗauke ta da wani lafiyayyen gigitattun maruka masu tsananin zafi da raɗaɗi har sau uku lokaci ɗaya yana faɗin, "Ke Ramlat," cikin wata irin tsawa. Dafe kunci Baby ta yi tana kallon Abba wanda ya miƙe tsaye yana huci yake faɗin, "Uban waye ya baki lasisin faɗar wannan maganar? Uban waye gaya miki dukiyar ubanki ce wannan? Waye gaya miki Saif tsintacce ne? Uwarki ce ta faɗa miki ko? To wallahi ku shiga taitayinku kafin ranar da za ku yi nadama. Kuma London ɗin ne ba za ki je ba. Idan ba za ki yi karatun a nan ba, sai dai ki haƙura da karatun gabaki ɗaya. Ɓace min da gani in daina ganin ki, sha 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 kawai, wacce bata san inda ke mata ciwo ba." Ya ƙarasa maganar cikin tsananin fushi. Da gudu Baby ta bi hanyar ɗakinta tana gunjin kuka kamar ranta zai fita. Ummi da ta daskare da baƙin ciki da ɓacin rai ta miƙe za ta yi magana, Abba ya daka mata tsawa yana faɗin, "Kar ki kuskura ki yi min wata magana a nan gurin. Maza ɓace min da gani ke ma kafin na saba miki." Ya ƙarasa maganar yana huci. Tsayawa kawai ta yi tana kallon Saif tana hararsa, shi ko kallo ma bata ishe shi ba, sai ma kallon wani guri can daban da yake yi, yana karkaɗa kafa yana cizon labbansa alamar ransa a ɓace yake. Tsaki ta ja sannan ta bi bayan Baby ran ta ɓace. Ƙawayen Baby duk sun yi tsuru-tsuru. Saif ya daka musu wata irin tsawa yana faɗin, "Kuma ku ɓace mana da gani, kun wani zira mana idanuwa kamar mu ɗin sa'anninku ne. Oya ku kama gabanku, banzaye kawai," ya faɗa yana huci. Ai da gudu dukkaninsu suka tashi har suna rige-rige suka fice daga falon. Sannan shi ma Saif ɗin ya miƙe cikin fushi ya fara taku zai bar falon. A hankali Abba ya buɗe baki ya kira shi. "Ya kanan Saifuddin," ya faɗa a cikin nuna tsantsar kulawa da ƙaunar da yake masa. Cak ya tsaya sannan a hankali ya juyo ya dawo da baya kusa da kafafun Abba ya zauna yana faɗin, "Gana Abba." Kallonsa Abba ya yi, ya cire hannu ya dafa kansa ya ce, "Ka yi haƙuri da halayyar Ramlat da uwarta kaji, wata rana sai labari," ya faɗa cikin tsantsar damuwa. Kan Saif na ƙasa, a hankali ya ɗago bayan ya saki wani ƙayataccen murmushi mai ƙarawa fuskarsa kyawu ya ce, "Haba mana Abbana, yau nake a gidan nan, ai na san halin kowa wallahi, kar hakan ya dame ka, babu komai, fatan mu dai Allah ya sa su gane gaskiya su daina abin da suke yi." Gyaɗa kai Abba yayi sannan ya ce, "Haka ne Saif, a koda yaushe nutsuwarka da kaifin hankalinka yana burge ni, kar ka damu, in dai ina numfashi babu wanda ya isa ya wulaƙanta ka a gidan nan. Ita kanta Baby da uwarta zan yi maganin ta yau ɗin nan." Jinjina kai Saif yayi sannan ya miƙe ya ce, "A'a Abba, don Allah ka ƙyale su, ita Ramlat yarinta ce ke damunta, ita kuma Ummi ban san dalilin ta na min haka ba, amma koma menene Abba, ka rabu da su, wata rana ba ma za su ganni ba, ballantana har su yi min haka." Bai jira cewar Abba ba ya joya zai fice yana faɗin.
Abba, ni zan fita, ina so zan je na duba Abdallah. Gyara zama Abba ya ce, "Okay son, amma fa kar ka manta yau ka dawo, ko hutawa baka yi ba." Dan dariya yayi, "Ba daɗewa zan yi ba Abba, yanzu nan zan dawo insha Allah. Akwai maganar da nake so za mu yi da shi ne." "To shikenan, sai ka dawo Saif. Allah ya yi maka albarka." Da amin ya amsa, sannan ya fice daga falon yana wallaki dan motar da ke hannunsa yana cafewa. Haka ya fita harabar gidan ya shiga motar 4MATIC ya fice daga gidan da gudu sosai, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ransa matuƙar ɓace yake. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Shirin Muradin Zuciya da antinmu take yi, Zainab Mai Agogo.